Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 21. Haka aka tattara ta aka fice da ita daga gidan ba tare da an yi mata wani abu da zai nuna cewa ita amarya ba ce. A lokacin da ake ƙoƙarin gyara ta ta ba da goyon baya, mutane sai faman sanya albarka suke, ita ko sai kukan take. Ko a zaton su kukan rabuwa da gida ne da iyaye. Ita ko gare ta ba kukan komai ba ne face kukan raba ta da masoyinta da gaskiya. Haka ko bayan yan ganin ƙwaƙwaf da son ƙarawa gidan amarya kallo, ana a zo ana yaɗa labarai, sai da suka haƙura don wannan gidan amarya ya fi ƙarfin a kwaso labari. Wani abu bai yi ba, ba wani abu da bai yi ba na yaɗawa a gari. Haka aka baro ta ita kaɗai. Lokaci ƙalilan gidan sai ya koma shiru, baka jin motsin komai sai kukan wasu ƙwarin da dare ya kasance musu dandalin shaƙatawa. Takurewa ta yi nan saman gado sai kalle-kalle take, zuciyarta cike da tsoron yanayin da take ciki. Bayan tsayin lokaci kuma ta soma jiyo motsi, ai tuni ta sake tsorata. Saman gadonta ta sake hayewa ta takure kanta sai kallon ƙofa take. Motsi ta cigaba da ji kaɗan kaɗan. Banzan tsoronta ko har bata san ta je ƙarshen gadon ba. Idanunta tuni suka soye, a kukan ma ya gagare ta. Daina jin motsin da ta yi ya sa ta miƙe ta nufi ƙofa. Ki ta murza ƙofar da ta hango a jiki, sannan ta nufi durowa tana duba kayan da za ta sauya. Riga ta ɗauka mai tsananin tsawo ta za ta Oke, riga ta ɗauka mai matsakaicin tsawo da za ta sauka mata har kusa da idon sawunta ta saka, sannan ta yi alwala ta kwanta. Ƙudundunewa ta sake yi cikin blanket duk da ta kashe hasken ɗakin, hakan bai hana mata zuba ƙofa ido ba. A haka har bacci ɓarawo ya sace ta cike da mafarkin gata tare da Abbas ɗinta a wani haɗaɗɗen lambu suna hira cikin farin ciki kamar kowane lokaci. A ɓangaren Oga Akmal kuwa, tun da ya fito daga gida yake jin faɗuwar gaba, don shi kansa har yau Allah bai sa Dad ko Ummi wani ya sanar da shi wace ce aka aura masa ba. Haka ko da Dad suka masa faɗa ya riƙe amaryar da aka bashi, babu wanda ya ce masa wane wance ce matar, kawai dai sun bar shi akan idan ya je idanuwansa sa gane masa ko wace ce aka aura masa. Ko bayan da ya ƙaraso, buɗe masa gate kawai aka yi ya shiga ba tare da ya bincika gidan ba, ya shige wasu ɗaki ya shirin kwanciya zuciyarsa duk a cunkushe. Tun daga ranar da aka kawo ta babu wanda ya sa wani a ido, kowannensu haka gabansa kawai yake. Kullum tana ɗaki bata taɓa fitowa har sai ta tabbatar da mijin nata baya gidan ko idan ta ji babu motsin kowa. Da ta fito kuwa tana gama abin da take za ta sake koma ta kulle kanta a ɗaki. Duk wani abun da take tana yin sa ne ba don komai ba, ba don kuma kowa ba sai don Abbas. A cewar ta wannan ita kaɗai ce hanyar da za ta bi ta kashe auren dolen da aka mata har ta fito daga gidan ba tare da an zarge ta akan komai ba. Shi kansa Akmal a ɓangaren sa jin daɗin zaman yake a haka ba tare da ya ga fuskar wacce aka aura masa ba. Bare har wata rana zuciya ta kwaso shi yayi wa 'yar mutane abin da ba za ta taɓa mantawa ba. A haka har suka shafe tsawon sati 2 suna irin wannan zaman. Kullum kuma idan zai fita zai bar mata ɗan gajeren note a bakin ƙofarta akan duk abin da take buƙata ba sai ta zo ta sanar masa ba. Ta rubuta takardar kawai ta bari zai gani. A tasa falsafar shi ma yana yin haka ne don gudun haɗuwa da wacce bai san wace ce ba. Tun ranar farko kuwa da ta fara cin karo da takardar ta ɗage kafaɗa tana faɗin haka ma ya min. Tun daga ranar kuwa tun lokacin da za ta ci karo da short note ɗinsa da ta karanta ba ta ko samun dama ba shi amsa, a ganin ta yin hakan zai sake kusanta su da juna. Dunƙule ta take ta tillar masa da ita a ƙofar bedroom ɗinsa. Ba ta ko bi ta kansa ba bare ta samu damar ba shi amsa. Shi ma ganin babu amsa ya sa ya rabu da ita, bai sake bi ta kanta bai ci gaba da sabgoginsa. Haka ko kaɗan babu wanda ya san ya yi aure a gurin aikinsa. Kullum zai shirya ya yi ficewarsa. Lokacin da zai je gida ko idan an tambaye shi ya Hilal sai dai fake da tana lafiya, fuska sake kamar gaske. Yau tun da ta tashi take son zuwa ganin mama ba don komai ba sai don ta nemi gafarar ta akan abin da ta yi kafin auren, wanda ta san ya matuƙar ɓata mama rai. Waya ta ɗauka tana kiran layin mama. Sai da wayan ɗan jima yana ringing sannan ta ɗauka. Muryar mama cike da rashin walwala ta shiga amsa gaisuwanta. Munassar ke mata shiru. Munassar ke mata shiru suka yi na ɗan lokaci kafin Munassar ta yi furuci, "Mama, dama so nake na gaishe ku da kuma baki haƙuri. Na san ban kyauta ba akan duk wani abubuwan da na da Allah mama ki haƙuri ki yafe min. Insha Allah ba za a sake samun matsala ba in dai daga gurina." A ciyar zuciya mama ta saki sannan ta furta, daga yin aure naki zaki fara fita ko duk dai salon ki sa a zage mu ne? Shikenan sai a fara cewa daga zuwan ki gidan miji har kin fara yawon zuwa gidanku. Kin ga ba sai kin zo ba, ki zaman ki da ranar da mijinki ya ra'ayi ya kawo ki. Ki haƙuri ne. Haƙuri ne na, amma dai zuwan ki na yafe. Ya kawo ki.
Shiru tai tana share hawayen da suka zuba mata. Sallama mata daga haka ta kashe wayan, hankalinta sam bai kwanta ba da yanda mama ta yi mata. Zuciyarta sai ƙaiƙayi take mata, haka ta kira Ummi ma ta gaishe ta tana sanya mata albarka. Duk da ta fahimci kamar tana cikin damuwa, tambayar ta yi ko akwai matsala game da zaman su. Ta ce mata a'a. Sun ɗan jima suna hira, sannan daga baya suka yi sallama. Ta kashe. Tunanin ta shiga yi akan ko ta kira Abbas ne yau kuma ta ji halin da yake ciki da kuma masa ya jiki. Bata ko gama jira ba ta gama yanke hukunci ba ta shiga kiransa, amma wani abun haushi har wayan ya ƙara cikin ba a ɗauka. Layin Fadila ta babu juma kuwa ta ɗauka, tana da take tsokanta amarsu ya gari da angon. Tsaki tai tana jin haushin tambayar mijin da ko fuskar bata taɓa gani ba. Ke madan ina tambayar ki mijin kin shiru, menene to a ciki dan kin bani ansa da yana lafiya? Ya isa haka nan Fadila, dan Allah ki kwa sani da muke zaune, babu amfani ki cigaba tambaya. Idan kuma har ba so ki mu samu matsala ba da ke yanzu, Allah baki haƙuri, ni da bani da ni na zo man ba, kuma ko rataya ma ai ba a bani ba. Zaki wani hawan da musiya daga tambaya. Kwafa tai tana jin yadda Fadila ta yi dariya ƙasa ƙasa. Ta ci gaba da faɗin mutum da ya gama guje-gujensa, wata rana abin da bai so dole ne ya zauna tare da shi har ya haifa mana kan uba. Allah ya isa tsakanina da ke Fadila. Wallahi kin cuce ni, muddin kika sake haɗa ni da mutumin da ko ganin sa ban taɓa ba, Allah sai ya saka min, kuma wallahi haihuwa kan baran yi ta ba. Ba dai ni za a ma cikin babare har na haifa, ni baran taɓa haihuwa da mutum da bana so. Shiru Fadila ta yi tana sauraron ta har ta kai ƙarshen zancen ta. Kina da hankali ko nesa ke faɗin haka? Kin san ko kowa aka aura miki ke wannan magana? Ke ni da Allah ki ƙyale, ko ma waye ne aka aura min ban damu da sani ba, ya je can yayi rayuwarsa, ni ma na yi ta a haka har ya gaji dan kansa ya sake ni. Na auri wanda zuciyata ke so. Allah ya kyauta kaɗai Fadila ta iya furta. Shi bata kai ƙarshe ba Unaisa ta yi ta numfashinta da faɗin amin, ya kyau, ya kyauta abin da ya fi haka. Sake yin shiru ta tana tunanin shin ta sanar da ita abin da yake faruwa ko kuwa ta rabu da ita kawai, dan tana ganin shirmen da take ba ta kyautawa iyayenta. Haka ita ma a matsayinta na wacce suke zaune da juna tsakanin da Allah, ya kamata ta bata shawara da zai taimaka mata ya ɗora ta a hanya ko da ko ba za ta ɗauka ba. Gyara murya ta shiga mata nasiha da tunatar da ita abin da take shirin manta. Ai ko masifar da wani ta rufe da shi ya tabbatar da ba za ta saurare ta ba. Hakan ya sa ta yi mata sallama ta kashe ba tare da ko sauraron tambayar da take mata game da yaya Abbas ba. Haushi ne ya kama Unaisa ganin da Fadila ta kashe wayar ba tare da ta bata amsa ba. Tsaki tai tana wurga wayan kan bed, kana ta bi wayan ita ma ta kwanta. Zuciyarta na tunanin masoyin nata. Bayan wata ɗaya, zaman gidan tuni ya fara gundurar ta, musamman yadda kullum take zaman shiru a ɗaki, ita kuma ba fita take ba. Yau kam tura ta kai bango, don zaman kaɗaicin ɗaki ya dame ta. Wannan yasa ta yanke shawarar fitowa falo kuwa ta samu sassauci, tunda mama ta ƙi yarda ta je gida, kuma ita ma ta ƙi zuwa da waya a hannunta ta fito. Tana lallatsawa layin Fadila ta tana ɗauka kuwa ta furta amarsu ya zaman kaɗaici, ya angon namu? Tsaki ta yi ba tare da ta tanka mata ba, don ta kula da wani salon tsokana Fadilar take ji da shi a 'yan kwanakin nan. Ke ne da Allah ba wannan na kira ki tambaya in ta tambaye ki ba. Kira ne na ji ya Abbas yana ina, fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Sakin baki Fadila ta har Unaisa ta kai ƙarshe. Kin ga Unaisa, ki ji tsoron Allah, wallahi yanzu fi sabilillah kina gidan wani kuma ke tambayar wani yaya Abbas. Cike da masifar da ta koya tun bayan auren da aka mata ta faɗin ke ni da Allah ki rabu da ni, ina ruwanki ina gidan da ina gidan wani, wai me kuma sai me kuma da na tambaye Abbas? Idan ba za ki faɗa min halin da yake ciki ba ai sai ki min shiru ko ki kashe wayan kamar yadda kika saba. Ita ma cikin fusata ta furta to ban sani ba, idan kin damu da sanin halin da yake ciki ai sai ki zo ki gaishe shi ko ki kira shi, ba sai kin tambaye ni ba. Haka kika ce ko? Shikenan, kar Allah ya saki faɗa. Sai me zan zo ai har gidan na gan shi dan baki faɗa ba ma. Damuwa zan bi aiki kawai. Kashewar ta yi tana huci don tsabar jin haushin Fadila nan da ta dasa surutu kan yadda Fadila take wani zaƙewa tana gaya mata magana, ko dan ta ga tana son ɗan uwanta shine za ta dinga mata iskancin. Tsaki ta sake saki ta juya kawai da niyyar koma ɗaki idan har ta ji ta ma fasa zuwa wata. Kamar daga sama yake jiyo muryar da tana masifa, daga ji kuma ka san da wani take. Tunani yake kan dalilin da ya kawo ta gidansa da wannan farar safiyan da ba kowa ne ma ya tashi ba. Tunanin abun da ta zo yi kawai yake a fili furta ita dai ita aka aure kuma menene ya kawo ta gidan nan da wannan safiyan, me ta zo nema ne har haka kuma a nan? Wani zancen na zuciyarsa ta fara yi ne ya sa shi saurin direwa daga saman bed, daga shi sai boxers da armless. Ne ya waje da son don son tabbatarwa kansa ita ce ko muryar ne ya shige. Fitowarsa ta yi daidai da shigowarta, ranta ɓace tana mita karo suka yi da juna, ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin taro ta.
Kwanciya ta yi saman hannunsa, idanunta a rufe. Kallonta yake da mamaki a fuskarta. Jin an tare ta, gashi bata san ko waye ba ke hakan ba, ta shiga buɗe idanunta a hankali. Ƙoƙarin miƙewa ta shiga daga cikinsa tana tsuke fuska, amma duk da haka ya ƙi sakinta. Ganin haka yasa ta furta, "Malam, wai mene hakan zaka wani riƙe ni?" Bai kula ta ba, illa kawai miƙar da ita tsaye ya kuma juya da niyyar barin wajen. Ya mutsa fuska ta yi tsaki, ɗan siririn tsaki, kafin ta yi kwakwaran motsi. Tuni ya juyo a fusace ya danƙo ta yana wuce yake da "Mene kike wa yanzu? Mene kike yanzu?" Idanun ta shiga juyawa da mamakin tambayar. "Tambayar ki nake, me kike?" Ganin yadda yake mata tsawa, gashi gidan da alamu su kaɗai na ciki, yasa ta rarrashi kanta duk son da ta masa tsiwa. Maraicewa ta yi tana kaɗa masa yatsansa ya shiga karkaɗawa a daidai saitin fuskarta ba tare da ya ce komai ba, ya sake ta haɗe da shigewa bedroom da ya fito. Ita ma jiki babu ƙwari ta ja ƙafafunta ta koma nata bedroom. Can ƙarshen bed ta kwanta tana tunanin riƙon da ya mata. A fili ta furta, "Wai Allah ya
Wai Allah ya so ni, na san yadda muke mu kaɗai ɗin nan, wallahi bai ƙi ya lallasa ni ba. Yanda dama yake yawan min warning bana ji, yau kan da na faɗa wa 'yan garinmu. Ji fa yanda ya min tsawa, amma duk na wani firgita, ko yaushe ma na fara tsoronsa oho." Wani tsaki ta sake yunƙurin yi, ko me ta tuna kuma ta yi saurin danƙe bakinta tana kallon ƙofar shigowa. Shi kansa Akmal lokaci ɗaya da ya koma bedroom, zama yayi a gefen bed ɗinsa da tunanin wai shi ita ce matar da Dad yake faɗa ko kuwa wata ce daban. Wata zuciyar ta tambaye shi, idan har wata ce daban, to ita kuma wanne me take a irin wannan lokacin da wasu gidajen ma bara a rasa wanda ko fita sallar asuba ba su yi ba. Shiru yayi lokacin da zuciyarsa ta tabbatar masa da yaƙinin lallai fa dolen sa ya yarda ita ce dai wacce yake tsammani. Ko ita kanta Unesa a nata ɓangaren, tunanin dalilin zamansa a gidan da aka ce gidan mijinta ne take, dalilin da yasa za ta gan shi a irin wannan lokacin da dalilin da yasa za ta gan shi a irin wannan lokacin. Idan har gidan abokinsa ne ya zo, to me yasa za ta gan shi da irin wannan shiga? Tambayoyin da ta yi wa kanta kenan wanda ta rasa wanda zai bata amsan su. Daga ƙarshe kuma yaƙinin ta ya tsaya akan lallai ko tantama babu shine wanda aka aura mata. Kimanin kwanaki 2 a tsakani tun daga ranar da suka haɗu a corridor ba su sake haɗuwa da juna ba. Yau kam tun da ta tashi take fama da wani irin amai a sanadiyyar ciwon cikin da ya murɗe ta. A dalilin zama da yunwa da ta yi ta fama da shi a kwanakin da suka gabata. Tana kwance a ɗaki ta ɗaya, gashi ko abincin da ta haɗa ma kanta ranar da sunan za ta ci ta kasa ci. Kurkusun ciwo kawai take har ta kai da ta gangaro daga saman bed ta sake da take kwance. Faɗowarta daga kan bed yayi daidai da lokacin da ya shigo yana sauri zai wuce bedroom. Jin ƙarar faɗuwar abu ya sa shi dakatawa, bakin ƙofar ya nufa ya murɗa, amma ƙofar sai ya zama a rufe take. Cikin ɗan saurarawa yayi a bakin gurin, mamakin me yasa ƙofa a kulle kuma baya jin motsin kowa a cikin shi, menene ya faɗo haka? Rashin amsa da kuma wanda zai tambaya sa shi juyawa da niyyar wucewa ya bar wajen. Nan shashsheƙar kukanta ya sake dakatar da shi. Mamakin dalilin kukan da take ya sa shi yamutsa fuska, can kuma sai ya jiyo ta cikin murya ƙasa ƙasa tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo mama na, don Allah ki taimake ni, mutuwa zan yi, ki yafe min mamata, ki yafe min, ki yafe min." Salati ta ƙarasa maganar ta da shi wanda ba ƙaramin tsoro ya ba Akmal ba. A fili ya furta, "Me kuma ya kawo zancen mutuwa haka?" Tuni wata zuciya ta bashi amsa da ka sani ko bata da lafiya ne yasa take faɗin haka. Da sauri ya shiga knocking ɗin ƙofar. Ni duk a zatona bai ko san sunanta ba, amma sai na ji yana faɗin, "Unesa, maza ki buɗe ƙofar nan." Shiru ya ji, babu magana babu kuma motsinta. Hakan ya sake tabbatar masa da zatonsa akan lallai fa ba lafiya. Sake bubbuga ƙofar ya ji yayi yana kiranta, amma shiru kake ji wai malam ya ci shiruwa. Da sauri ya juya ya shiga bedroom ɗinsa, kusa da bedside drawer ya durƙusa ya shiga janyowa yana dube-dube. Can daga ƙasa ya hango spare key ɗin gidan, da sauri ya fisgo su har ya ma manta ma ya maida sauran kayan da ya fito da su ya fice. Gwadawa kawai yake da duk wanda ya zo hannunsa har Allah ya taimake shi ya zo kan na kusa da ƙarshe. Yana murɗawa ƙofar na buɗewa, da sauri ya kunna kansa ciki yana hange inda zai gano ta. Ba ta saman bed, haka kuma bai ga ko ganta a cikin ɗakin ba. Kiranta ya shiga yana kuma sake dudduba, har toilet ya shiga duba amma ba ta ciki. Har ya juya da niyyar ficewa ya hango ta can daga space ɗin gado. Ta ɗago idanunta a kulle ta ɗora kanta a gefen bed tana maida numfashi a hankali cikin wahala. Saurin nufar ta yayi ya ɗago ta a gurin, sai da ya zaunar da ita gefen bed tukunna ya fara jero mata tambayoyi, "Me yake damun ki?" Zamewa tayi zata kwanta, ya saurin riƙe ta yana sake maimaita mata tambayar, "Menene kuma?"
Cikinta kawai take iya nuna masa tana runtse idonta ba tare da ta iya magana ba. Bai bi ta kanta ba, ganin yadda take juyi da halin da take ciki ya sa ya saurin kinkimar ta yayi waje da ita, ya sa ta a mota, sannan ya shiga daidaita zamansa haɗe da yi wa motar key suka ɗauki hanyar hospital. Kimanin 3 ta shafe tana fama da matsanancin ciwon cikin, tun kuma daga ranar da suka je hospital take lafke. Duk wani abu in dai na tayi ƙwaƙƙwaran motsi ne, to fa bata iya yin shi saboda yanda ta jikata kanta da yunwa. Kulawa da musamman ya shiga bata. Ko a labari Unaisa bata taɓa tsammanin Akmal na da tausayi kwatankwacin yanda yake nuna tausayawarsa a kanta ba. Haka ko wani ya bada labari to fa zata iya ƙaryatawa. Sau tari idan yana mata wani abu har mamakinsa take ji, musamman yanda ta san zaman su tun a gida yasa take ganin kamar idan aka ce zai aikata hakan ba za ta amince ba. Yau tun safe ko ofis Akmal ya kasa zuwa, yana gida saboda yanda jikin nata yake. Duk kuwa da a yanzu jikin da sauƙi sosai. Kwance take saman three-seater, shi kuma yana kan one-seater, ya tusa laptop a gaba yana latse-latse. Idan aka ɗan jima kuma sai ya ɗan ɗago ya kalle ta. Duk ya kasa hankalinsa gida biyu, yana aiki yana kuma duba ta. Duk da fuskarsa ba wai tana sake ba ne, ita ma tana kwance, amma duk hankalinta da tunaninta ya tafi wani nahiya daban. Zuciyarta duk cikin kwanakin babu daɗi take jinta. Tana cikin wannan halin doorbell yayi ƙara, a hankali ya ɗago, ita ma ta ɗago, sai da suka kalli juna tukun suka yi jim kamar ba a samu mai zuwa buɗe ƙofar ba, kuma duk suka yunƙura tare suka nufi ƙofar. Shi ya fara isa bakin ƙofar ya buɗe. Fadila ce tsaye tana murmushi. Daidai lokacin da yake juya zai yi mata magana, ya ga ta dafe kanta tana layi kamar za ta faɗi. Siririn tsaki ya saki kafin ya yi hanzarin nufar ta ya riƙe ta yana faɗin, "Wa ya ce ne ki tashi? Ke da kika san ba wani ƙarfi jikinki ya cika ba, saboda gigiwa irin taki kin wani taso kamar an kira ki. Yanzu da kin faɗi shikenan sai ki bar mutane da aiki." Ɗan murmushi ta yi da bata ma san ta yi ba. Kallon ta yake yana tallafe da ita yana mamakin dalilin sa take murmushi haka. "Allah baka haƙuri, ni dai ajiye ni na zauna." "Bara a ajiye kin ba, ko da ni nace ki taso zaki wani ce na ƙyale ki ki zauna." "A'a, ba kai ba ne, ni dai kayi haƙuri ka bari na zauna sai ka ci gaba da faɗa." Hararar ta ya ɗan yi, "Wato ma kin maida ni mafaɗaci kenan ko? Da kike iya faɗin in miki faɗa ko?" Murmushi ta ɗan sake yi tana lumshe idonta saboda gajiya da ta fara. Shi ma murmushin yayi kafin ya riƙe ta har suka isa bakin seat ya zaunar da ita. Fadila kam tunda ta zo ta samu kai ta zauna, idonta yake kansu. Yanda ta iske su ya tabbatar mata da zaman da suke a yanzu an samu sauyi sosai, kuma hakan ya bata sha'awa da farin ciki. Sai dai cikin zuciya tana jin tausayin ɗan uwan nata da ya rasa Unaisa da yayi a matsayin mata. Tabbas ta san da ya gama dacewa da mace ta gari. Yini guda sur sai wanda a iya wannan yinin da tayi sai da ta sara Akmal ganin irin tsantsar kulawa da yake ba Unaisa. Tabbas ta san ƙarya ne a ce ba sa son juna yanzu. A nata ganin duk wasu alamu da ke bayyana mutum na cikin soyayya, to fa ita kam babu wanda bata gani ba tare da su. Ita ta shirya musu abincin ranan da kanta. Ko da suka zo cin abincin, ta ga yadda Unaisa ke kau da kai daga kan abincin, ta fara zargin ko dai ciki gare ta. Haka sanda ta takura ta ta ci abincin, ba ta iya ƙwaƙwaran su uku bata shiga bata amayar da shi ba. Ai fa take ta gaskata zatonta. Haka ta yi ta binta da kallo tana murmushi. Haka ta ƙarasa yinin ranar ta koma gida. Komawar ta gida babu jimawa Abbas zai shigo. Lokacin tana ba Mom labarin irin kulawar da Akmal ke ba wa Unaisa da rashin lafiyar Unaisa. Ai karaf sai a kunnen Abbas. Wani mugun faɗuwa gabansa yayi da bai san sanda ya riƙe bango ba. Saurin juya yayi ba tare da ya ƙarasa shigowa a part ɗin ba. Part ɗinsa ya wuce ya koma nan ya shiga Safa da Marwa yana tunanin abubuwa da dama. Shi duk ba ma wannan ne abin da fi damunsa ba a yanzu, irin yadda Fadila ta yi bayanin ciwon Unaisa shine damuwarsa. Cikin matsananciyar damuwa kuma a fili ya furta, "Me haka yake nufi?" Ɗan jim yayi yana nazari, fuskarsa ce ta bayyanar da alamun tsoro. Take ya furta, "Kar dai a ce tana da
To ai mun sani. Kenan hakan ya tabbatar da tana ɗauke da juna biyu. Saurin dafe kansa yayi, take wasu taurari masu haske suka shiga gilma masa idanunsa. Zama yayi saurin yi jin yanda Hajiya take neman kada shi, bayan sa ya jingina jikin kujerar, idanunsa a kulle yana tunani, zuwa lokaci kuma ya fara surutai a fili. Shikenan Unaisa, kin lalata komai, yanzu kin zama ba mallaki na ba. Na tabbatar da yanzu kin manta da ni, na tabbatar yanzu kin manta da ni a rayuwarki, tun da gashi har kin iya samun damar mallaka wani kanki. Daman na san duk wacce wannan maganganun naki ba masu tabbata ba ne. Daman na san ƙarya kike, ba so na kike ba.
To malam kenan.